Da an fara magana, kowa sai ya ce iPhone na da shan data, iPhone na da shan data, iPhone na da shan data. Ko dai kai ne baka san yadda za ka yi regulating yanda wayarka za ta sha maka data ba? Ku biyo ni domin in nuna muku yadda za ku kashe manhajoji tare da zaɓar iya waɗanda za su yi amfani da data ku. Da farko za ku nemi setting, za ku shiga ciki. Idan kun shiga, za ku nemi mobile service. Idan kun shiga ciki, za ku yi ƙasa. Za ku je a jerin manhajoji, ga su nan da abin da suka kurɓa na data. To in kuka danna show all, zai nuna muku dukkan wasu manhajoji da suke kan wayarku. Da wannan manhajojin za ku duba ku ga wacce ce kuke ba kwa buƙatar ta amma tana sha muku data. Misali, idan ba ka son Telegram ɗinka yana sauke maka abubuwa ba tare da ka sani ba kuma yana sha maka data tare da caji, to kai tsaye za ka kashe shi ne, to shi kenan ba zai yi amfani da data ba. Amma ka sani, idan ka kashe data ko ka kashe usage na data ga wata manhaja, to shigarta da wannan data line naka ba zai yiwu ba. Dole sai ka dawo ka kunna. Ko ka shiga ko ka kunna, data ka ba za ta taɓa aiki ba har sai ka dawo ka kunna wannan setting ɗin. To idan kai haka, za ka yi regulating iya manhajojin da kake so su ringa sha maka data. Misali, WhatsApp yana shan background data, za ka yi zuwa ka kashe shi. Lokacin da kake buƙatar yayi amfani da data, sai ka zo ka buɗe. Idan ka sai data kaɗan ba ka son Snapchat ya sha, za ka yi zuwa ka kashe shi. Lokacin da ka sai data da yawa, sai ka zo ka kunna shi, sai ka kunna WhatsApp ɗinka. Wannan ita ce ke sauƙaƙƙiyar hanyar da za ku yi regulating yanda wayoyinku za su kurɓi data ku. Idan wannan shine farkon zuwan ku shafin mu, ku yi following ɗinmu ko ku yi subscribing channel ɗinmu domin idan mun sauke bidiyo ya shiga cikin wayoyinku. Sannan ku tura wannan bidiyo ga waɗanda suke amfani da iPhone suke kuma complain cewa wayarsu tana sha masu data sosai, da kuma waɗanda suka ƙi siyan iPhone saboda ana gaya musu cewa tana shan data, domin dai ya zama kansu ya waye akan wannan harkar. Mun gode.